إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu a zama na huɗu cikin wannan daura mai albarka, wanda muna karanta addaliya ko manzumatul daliya na Abul Khattab Al-Kulwadhani, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Wanda yau muna 15 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2023 na saniya. Da datarwa Allah subhanahu wata'ala, kafin mu dora daga inda muka tsaya, za mu ƙarin bayani kan wani abu, kan wata matsala wacce ta shige wasu daga cikin mu duhu, kuma daman tana buƙatar ƙarin bayani. Shine menene mal farqu baina al asma'i was sifati? Menene bambanci tsakanin sunayen Allah da siffofi na Allah? Abu na farko shine kasancewa shi annal isma alamun ala zatillahi azza wa jalla. An ce suna, an ce alam, me ake nufi da alam? Wani abu ne sananne ala zatillahi azza wa jalla, wanda yake magana akan zati na Allah mai girma ɗaukaka. Mislu al'ali, kamar al'ali maɗaukaki, wal Rahman, wal malik, was salam, wal mu'min, wal muhaimin. Duk waɗannan me alamun ne, sunaye ne na Allah subhanahu wataala. Gaba ɗaya waɗannan sunaye ne wanda suka kasance alam. Amma sifa, malamai suka ce fa innaha la tudafu ila Allah azza wa jalla, su ba a jingina su zuwa ga Allah subhanahu wataala mai girma ɗaukaka jinginawa. Mithlu kama qudratullah, an ce qudratullah, iko na Allah, a sifa ce ko? To amma suna ne na Allah? A ce abdu qudratillah? Na'am, ba haka ba ne. Na'am, ya ce mana me? Wa sam'ullah, da jin Allah, wa basurullah, da ganin Allah. Yace misali akan haka kenan ko? Yace in ka ce matsalan qadir, dan a bambance ma qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Al-qadir suna ne na Allah ko? Yace suna ne, amma siffa ta al-qadir shine mai a ce qudra, sai a ce qudratullah. An gane? Kaga da bambanci kenan. Sai sa muka ce duk wani suna na Allah ana ciran sifa daga jikinsa. An gane? Haka nan sunan Allah da muka ce al-qadir shine sifa al-qudra ko? Sai ce fa sifatu, ita sifa hiya allati tudafu ila Allah, ita ake jinginawa zuwa ga Allah. Wanda ba a ce kudura ta Allah ko iko na Allah, waye na Allah, sai an hada na Allah na Allah. Amma suna ba fa huwa al'alam, shi alam ne. Ta ce ar-rahman allama al-qur'an, da aka ce ar-rahman an ce rahmanullah, kamar yadda Allah ce sibghatallah, ni'matallah da makamantansu. An gane? Amma nan ce ar-rahman, an san wane ne shi. An gane? Allama al-qur'an zuwa ƙarshe. Domin in ka ce ar-rahman, Allahu al-latif, duk me yana magana ne akan suna ne na Allah wanda yake magana akan zati na Allah subhanahu wataala. Sannan abu na biyu, shi suna na Allah ya ce tad'u bihi Allah, kana roƙon Allah da shi. Kamar yadda Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ce Allah yana da sunaye mafiya kyau wanda suka kai makura wajen kyau. Allah ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da su.
Da me? Da suna na Allah subhanahu wataala. To shi mutum yana roƙon Allah da sunayensa ne. Ya ce ya Qadir, ya Hayyu, ya Allahu, ya Rahman da makamantansu. Wannan ba wai muna nufin in za ka yi addu'a haka za ka ce ba, ya Qadiru, ya Hayyu, ya Allah, ya Rahman, ya a'a, ba haka ake nufi ba. Kowane suna da me? Da abin da yake da munasaba da addu'arka. Rabbana taqabbal minna, sai ce me? Innaka antas sami'ud du'a. Sai ka sifa ta asam, saboda me? An yi addu'a ne, Allah ka mana, kai mai jan addu'a ne. Kana neman gafara, waghfir lana warhamna wa in lam taghfir lana wa tarhamna da makamantansu. Sai ga in an ka gafara da sai a ce innaka antal ghafurur rahim. Saboda me? An kawo zancen gafara ne. In an kawo zancen arziki ne, sai me? Sai a kawo alghani ko arrazik. Da haka in za ka yi addu'a kana neman rahama, sai ka ce ya Rahman, ya Rahim, irhamni. An gane? Ya gani aghnini min alfaqr, ya mai wadata, wadatar da ni daga talauci. Ya hayy, ya raye, sai ka ce ihini ala sunna, raye da ni akan sunna. Ya kowane suna na Allah haka ake addu'a. Kada ka bi na 'yan wanda suke kamanceceniya da 'yan maulidi, su ne 'yan tahajjudi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya me ka faɗa? Ba abin da ka yi. Amma wai wani abin mamaki sai a nuno ma shi a TV kana gani, ya Allah, ya Allah, sai ka ga kuka yake, ya Allah. To ba fa abin da aka roƙa har yanzu. A ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya mai rahama, ya mai rahama, ya mai rahama. Ba ce yi min rahama ba, ba ai addu'a ba. Da ba ce ya Rahmanu, ya Allah, irhamni, ya yi addu'a. Amma ya Allah ba addu'a kai ba, kuma ba zikiri ke ba. Don da ya ce ya Allah ba lada, domin ba zikiri ba ne, ba addu'a ba. Ba zikiri ya Allah babu, ba addu'a kuma ya Allah, ba addu'a ya Rahman, ba zikiri ya Rahman. Sai dole ka hada da wani abu a gaba, za mu san zikiri kake ko addu'a. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith, kamar yadda ya zo a hadis. Kaga bai ce ya hayyu ya qayyum sai aka yi shiru ba, babu wannan kwata kwata, ba a san wannan wajen magabata ba. Lafazi mufrad kawai ya ta faɗa. Wani sai ka za a ce wai a ya latifu 12, wannan hauka ne. Duk da su ya latifu ba suke ta ya latifu, Allah kuma ba latifu cikin sunansa. Ya latifu 12 ba ya latifu ba. Don ka ce in ka ya latifu ko sati ko tun da aka haife ka haka mutu kana faɗin ya latifu, ka je wajen Allah baka da lada ko ɗaya, saboda ba zikiri kake ba. Ba inda aka ce ya latifu ka faɗe shi a matsayin addu'a ko a matsayin zikiri, babu shi. Dole sai da wani abu da zai shiga cikin gaba. An gane? Sai wani abu wanda zai zo ya nuna addu'a kake ko zikiri kake. Da haka mu kiyaye. Na'am, da haka shi suna na Allah ana me? Ana addu'a da shi. Ko na suna kuma da akwai abin da ya dace kai addu'a da shi. Amma sifa ba addu'a da ita. Ba a cewa ya ƙudrat Allah irhamni. An gane? Ba a faɗa haka. Ko a ce ya waje Allah irhamni, ba a faɗa haka. Fuskar Allah, Allah yana Allah kaza ka roƙe su, a'a. Malamai sun yi bayanin hakan a roƙon sifa ta Allah, suka ce haramun ne, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata wajen a littafin sa ne suna Ar-Raddu alal Bakari, cewa kai ya ce ma anna du'a as-sifatu kufrun, roƙon sifa ta Allah kafirci. Sai dai roƙon me? Roƙon Allah. Ka ce ya Allah ba ni kaza, ya Allah ba ni kaza, amma ba ya fuska Allah Ya hannun Allah, ya kafa Allah, wannan ba a addu'a da shi. An gane? Wannan kenan. Sai abu na uku, cewa shi suna na Allah ana bauta Allah da shi. Manufa ana sanya mutum suna da shi, a ce Abdu, ana ta'abid da shi kenan ko? A ce me, kamar yadda jiya maka faɗa, mutum ya sanya kansa ko ɗansa Abdulkadir, Abdullah, Abdulrahman, Abdulsalam da makamantansu, wannan ya halatta. Amma wannan sunansa Abdulkadir, sunansa Mujahid, mun rasa wanne ne sunan, Mujahid ɗin ne ko Abdulkadir ɗin? In ka ce Abdulkadir ya ce na'am, in ka ce Mujahid ya ce na'am, amma an fi sanin sa dai da Mujahid, kuma a takardunsa Abdulkadir. Eh, laƙabi ne? To laƙabi ne, to suna Abdulkadir, to shi kenan an baka mafita. Daga yau sai ka ce suna na Abdulkadir, laƙabi na Mujahid. To wa za ka yaƙa kuwa? Shi ne abin da za mu tambaya kuma nan gaba. To shi suna ana sa Abdu kaza, Abdu kaza, an gane? Abdullah, Abdulrahman. Amma sifa a'a, ba a ce Abdul Kudra, ba a faɗin haka. Ko a ce Abdul Hayati, an gane? Ko Abdul Muhyi, ko Abdul Mumit, ko Abdulrahma, duk ba a wannan. Wannan baya halatta, an gane? Suna ce Abdulrahma? A to amma su wajen Abdulrahman ake sanyawa, sai su kasa faɗa. Wayan Zamfara suna ce Abdulrahma, amma su asalin sunan an sa Abdulrahman ne. Saboda yau da gobe ka san kowanne mutane da akwai ɗabi'arsu. Yanzu su in ka zo su Shamsu, su ma Abdullatif sai a ce Latifu, ko Abdul Alim sai a ce Alimu, Abdul Samad a ce Sabadu, Abdullahi su sutura Abdu Abdu ɗin. Kaga wannan wata al'ada ce mummuna. Wannan da zai ce Abdulrahma, kamar yadda ka faɗa, 'yan Zamfara da makamantansu, wannan baya halatta. Su ma 'yan uwan namu waɗannan da za su ce Latifu maimakon Abdullatif, an gane? A ce a Ganiyu maimakon Abdulgani da makamantansu, shi ma nan baya halatta inda ana nufinsa ga Abdu ne. Amma ka kula, malamai suka yi bayanin cewa banda suna na Allah Allahu, kowane suna na Allah banda Allahu ana iya ambatan wani Allah da shi, amma ba wai ana nufin Allah ne ba. Kamar Al-Ghani, sunan Allah ne ko? A sa Abdul Ghani, in kai mai wadaci ne kuma a ce ba me Al-Ghani, a ce a ra'aytu rajulan ghaniyan, a ce a fulan huwa al-ghani fi hadhihi al-qarya, wani ai mawadaci ne a wannan alƙarya, an gane? Ko Aziz, ga suratu Yusuf ko qalat imra'atu Aziz, Aziz, an gane? Haka nan Al'alim, Allah ya ambaci Annabi Ismail, ya ambace shi da Alim. Haka Halim ya ambaci Annabi Yaqub, ya ce mai Halim, an gane? To dan haka ko Annabi Ismail Halim, shi kuma Annabi Yaqub aka kiransa Alim. Halim saboda me? Yana da haƙuri lokacin da aka zo za a yanka shi, Allah ya ambace shi da wannan. Amma duk suna ne na Allah ko? In an ce Al-Alim suna ne na Allah, Al-Halim fa suna ne na Allah, Al-Ghani suna ne na Allah. Inda su waɗannan za su wadatu kawai, tunda ba zai iya cewa Abdu ba, kawai ya zo sanya ɗansa suna, ya ce sunan ɗana Al-Ghaniyu, shikenan. Ba za a ce a'udhu billah sunan Allah ba ne, a wannan sunansa me? Al-ismul mushtarak, suna ne wanda ya kasance mai mushtarak, wanda yake tarayya. In Allah ake nufi, to Allah shine wanda ya cancanci wannan sunan, wanda Sunan da aka ambata Allah ya kasance shi ya fi dacewa da shi. Tunda an ce alghani, Allah yana da wadata wacce ta kasance mai mutlaka, sakakkiya. Wadata sakakkiya wacce ba ta da iyaka. Sai kuma ba mamaki a sanya ma alghani, kawai ma laƙabi da alghani, kuma a zahiri kai talaka ne. Matalauci ne. Kuma kana da kuɗi ya kai na Dangote ko na mai kuɗin duniya, har yanzu talaka ne. Masallaci da bai mallake shi ba, ɗan gidan naka wanda ya kasance mai kamar gidan kaji a wajensa, shi ma wanda ya fi ƙarfinsa, ba mallakarsa ba ce kawai. Amma Allah ba da akwai abin da ba mallakarsa ba. Shine in an ce algani, mawadaci wanda ya wadatarsa ta haɗa dukkan komai nasa ne. An gane? In ka cewa ne al'alim, masani, babu laifi, amma kasancewa me ya sani, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah ya ce a gaba saman kowane malami da wani wanda ya fi shi. Ibn Abbas ya ce har ilimi ya kai zuwa ga Allah. Duk ilimin kowa in ka hada da na Allah, ba a mazancan ilimi na Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Annabi Khidir ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce ya kai Musa, da ilimi na da iliminka, idan an hada da ilimin Allah, wani tsuntsu ya sha ruwa a kogi, sai ce bai fi abin da tsuntsun can ya sha ruwa a kogi ba a wancan kogin, shine abin da zai ragu a cikin ilimi na Allah. Amma zai ragu kenan. Me zai ragu? Tsuntsun nan ko a kwankwalati ko a ce roban mai na shafa ɗan ƙarami ya zo ya sha ya tafi, ba mamaki ka auna akan ma'auni yana na yadda yake, ba zai motsa ba ko? To ya kaga ilimi na Allah? Saboda haka mu bambance wannan. Maimakon in Allah ake nufi Abdul Fulan, wanda in dai ba suna ne na Allah ba, shine suna ne wanda ya kasance alamun Allah, ba a kiran wani Allah da shi. Ar-Rahman kuma ba a kiran wani Allah da shi sai an yi jingina shi. Shi yasa za ga arna a wancan lokacin abinda suke kiran Musailamatan Kazzab, suna kiransa me? Rahmanul Yamama. Kaga sai da suka yi idafa. An gane? Malamai suka ce ya halatta a ce Rahmanu Kano misali, wani ana nufin saboda tausayinsa, ko abu Misra da Azizu Kano ana nufin ne sarki ko? Duk wannan ya halatta. Amma banda sunan Allah na Allah wanda ake sakinsa ga Allah kadai, ba wanda da arnancin arne har yau za mu ga in dai ba dan hakika ya zama ba, ba wanda ya taba iddiayin cewa sunansa Allah. Ko Fir'auna cewa ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghayr, amma bai ce ana Allah ba. Amma dan hakika shi kadai ne cikin kafiran duniya wanda ya samu tamyizi akan wannan kafircin, ya ce shi ne ma Allah gaba ɗaya, wal iyazu billah. An gane ko? To da haka mu bambance wannan, shi ma wata matsala ce mai muhimmanci. Da haka almuhim dai mun gane wannan. Sai matsala ta gaba a gurguje. Yana daga cikin hukunce-hukunce wanda suke da alaka da sifa ta Allah subhanahu wataala. Na ɗaya, kamar yadda muka ambata, baya halatta a yi addu'a a roƙi sifa. An gane? Na biyu, ba a neman agajin sifa ta Allah subhanahu wataala. An gane? Ba a neman agaji. Wasu malaman suka ce ana neman agaji da sifa ta Allah subhanahu wataala. Suka ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka, kuma hakan ne. Ya ce me a abin da muka kawo a baya, yana cewa addu'arsa Allahumma bi rahmatika astaghithu. Kaga yayi istighatha da me? Da rahma ta Allah. Ce ina neman tsari da rahama Allah kaza, babu laifi. An gane? Ina neman agaji.
Cewa Allahumma bi rahmatika astaghithu, ya Allah da rahmaka nake neman agaji, aslih li sha'ni kullahu, ka kyautata min sha'ani na gaba ɗayansa. Wannan kaga ya tabbata ne daga magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Da haka ya halatta a nemi me? A nemi agaji da sifa ta Allah subhanahu wataala. Haka nan isti'aza addu'a ce muka ce baya halatta ko, amma istighatha ya halatta. Sai isti'aza ita ma ya halatta a nemi tsaron Allah da siffarsa, kamar yadda shi ma ya tabbata daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhi. Wannan addu'a me ce? Idan mutum baya da lafiya, wani wajen yana mai ciwo, sai ya riƙe wajen da yake mai ciwo, sai wannan guda bakwai. An gane? Ya ce me? A'udhu bi izzatillahi, ina neman tsari da izza ta Allah, ɗaukaka ta Allah, wa ƙudratihi. Kaga ƙudura ma ba suna ne na Allah ba ko? Sifa ce tasa da ikonsa, min sharri ma ajidu, daga sharrin da nake, abubuwan da nake ji a jikina na zafi, wa uhadhi, da abin da nake gudu wanda ya kasance mummuna. An gane? Sai wannan ya nuna ma ana me? Ana neman tsari da siffa ta Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda nan aka nemi tsari da izza ta Allah da kudura ta me? Ta Allah subhanahu wata'ala. Haka nan a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Muna neman tsari da kalmomin Allah. Kaga kalmomin Allah ba sunaye ne na Allah ba ko? Siffa ce ta Allah. Muna neman tsari da kalmomin Allah cikakku. An gane? Wannan ya nuna ma ana neman me? Ana neman tsari da sifa ta Allah subhanahu wataala. Sai masala sai abu na huɗu, rantsuwa da sifa, shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suka ce shi ma ya halatta. Misalin mutum ya ce wa izzatillah, an gane? Na rantse da izza ta Allah, wa qudratillah, na rantse da iko na Allah, wa jalalillah, na rantse da girma na Allah. Suka ce wa kalamillah, suka ce na rantse da magana ta Allah, ko wa hayatillah, na rantse da rayuwa ta Allah. An gane? Sai dai malamai sun ce la yanbaghi at-tawassu fi hadha al-bab, baya halatta a yalwata a cikin wannan babin wajen rantsuwa, inda da akwai ma saɓani wajen malamai wajen haka, kamar da Sheikh Rabi yake cewa rantsuwa da Alƙur'ani, ya ce ba shirka ba ne, saboda Alƙur'ani magana ce ta Allah, magana ta Allah kuma siffa ce ta Allah. Ya ce sai dai mu za mu ce bida'a ce, saboda ba mu samu wani cikin magabata ba, sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in, wanda yake rantsuwa da Alƙur'ani. An gane? Amma kalmomi ne na Allah, amma rantsuwa da su ba mu samu an rawaito mana ɗaya daga cikin sahabbai yana me ba, yana aikata haka. Da haka mu kiyaye. Amma Ibn Baz da makamantan sun halatta, sun ce ya halatta. An gane masalar dai da akwai saɓani, amma wallahi alam abin da ya fi a nesanta. Da masail dai da yawa in mun bi ta tasu yau ba za mu ɗora daga inda muka tsaya ba. Da haka abin da muka ji yanzu mu wadatu da shi, kuma Allah da mun samu fawaid za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: قالوا فهل هو في الأماكن كلها؟ قلت الأماكن لا تحيط بسيدي.
Na'am.
قالوا أتزعم أن على العرش استوى؟ قلت الصواب كذاك أخبر سيدي.
Na'am. Mala ya ce ƙalu suka ce, fa hal huwa, shin Allah ya kasance fil amakini a kowanne al'amakin, an ce wajaje, kullaha malafa Allah yana ko ina, kamar yadda muka faɗa jiya. Qultu, sai na ce al'amakinu, ai su wajeje da ake magana sama ƙasa Gabas, yamma, kudu, arewa, la tuhidu bi sayyidi, ba sa me, ba sa kewaye shugabana, shine me, shine Allah subhanahu wataala. Da haka baya halatta. A wata nuska cewa qalu fa hal huwa fil amaniki kulli fil amakin kulliha, sun ce, suka ce shin Allah yana ko ina? Fa ajabtu, sai na ce bal fil uluwi madhhab Ahmad. Abin da ya kasance Allah ya kasance mai fil uluwi, yana sama, ya ɗaukaku. Ya ce wannan ita ce mazhaba ta mai Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa. An gane? Wanda mazhabarsa ita ce mazhaba ta wa? Mazhaba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine cewa Allah subhanahu wataala yana sama, wanda haka Allah ya faɗa. Allah ya bayani wa huwa al-ali wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Allah ya ce yana saman bayansa. Su ai bayan nasa komai dole ba Allah ba sunansa me bawa, har san mai guda bakwai, har al'arshi, har kursi, har ruwa, har wane ne, duk gaba ɗaya menene bayi ne na Allah. To Allah ya kasance fauka ibadi, yana saman bayinsa. An gane? To a wannan nuskar shine ya ce mana fadabtu bal fil uluyi madhabi Ahmadi. Yanda bayani yake, Allah yana al'ulu, manufa ya ɗaukaka a mazhaba tawa ta Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Wanda in an yi zancen al'ulu, uluwullah ala khalqihi, ɗaukaka Allah akan bayinsa, malamai suna cewa ana ya ƙunshi ababe guda uku. Na ɗaya, ulu zat, shine ɗaukaka ta zatin Allah subhanahu wataala. Yace fa huwa, shi Allah mustawin ala arshihi, ya ɗaukaka kan al'arshinsa. Na biyu ne ulul qudra ko ulul qadri, wani ba ɗaukaka ta matsayi ko ta iko subhanahu wataala. Saboda me? Ya kasance maɗaukaki gaba ɗaya subhanahu wataala wajen matsayi da daraja, ba wanda ya kai shi cikin bayansa, ya fi kowa. Walantana ce wadda Allah da wani, a ba dai da Allah ba, ba a kwatance da haka. In zai kai ba ɗan hakika ba ne, ɗan hakika dama aya wajensa in ya su ma ya fi Allah ko wal iyazu billah. Ba zan can manzo Allah ake ba, Allah ba ka jin suna ana zancen iyas, ana wallahi in yasa Allah ne, wallahi ka fi Allah Ubangiji na. To me rage? Da Hausa aka fara, ba fassara muku zai ba, kowa ya san fassara. Ka fi Allah, ya ce kuma Ubangiji na. Dan ma kake tunanin wani Allah, tunda su nasu yana da yawa, in ya da Tijjani da duk gaba ɗaya Allah ne, kowa Allah Allah Allah. Sai ce a ka fi Allah Ubangiji na, abin da ya faɗa kenan. Wanda wannan Fir'auna da Hamana da su Abu Jahl ba wanda ya taba faɗin irin wannan magana. Allah ya kiyaye mu. Sai ulul qahri, Allah yana da ɗaukaka wajen alkahar, shine me, wajen ƙarfi da rinjaye, wanda babu wanda zai rinjaye Allah cikin bayansa. Kai kana tunanin al'amari ne na ‘yan sas za a yi ne kewa Allah shi ba, duk duniyar kwaɗu ku ce ba ba yi, Allah ya haƙura ya canza abin da ya so ya kasance. Allah babu wallah, ba wanda ya sai wa Allah haka. Abin da Allah ya kunta shi zai kasance, ba wanda ya sai canza Allah subhanahu wataala. Wanda duk waɗannan ababen da muka ambata suna da maimaita ba tun da baitin ma mun yi shi a jiya. Na'am, qalu.
قالوا أتزعم أن على العرش استوى؟ قلت الصواب كذاك أخبر سيد.
Na'am, ya ce qalu, suka ce ataz'umu, shin kana raya cewa An alal arshi stawa, cewa a haƙiƙa Allah ya daidaita akan al'arshi. Qultu, sai na ce as-sawabu kadhaka, daidai shine wannan abin da ka faɗa. Yace akhbara sayyidi, wanda ya ba da labarin nan shine shugabana, yana nufin Allah. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai as-sayyid huwa Allah, shugaba ai shine Allah subhanahu wataala. Kaga a nan ya kawo mana matsala wadda zai mun dan tattauna ta akan matsala ta me ta daidaitan Allah subhanahu wataala akan al'arshi. Ta kana raya ce a ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba, wanda ya faɗa haka shine Ubangiji na subhanahu wataala, wanda Allah ya faɗa haka ya daidaita kan al'arshi a cikin littafinsa har waje guda bakwai. Ar-Rahman ala al-arshi sawa thumma stawa ala al-arshi. An gane? Ya fara Ar-Rahman, Ar-Rahman haka ala al-arshi stawa. Dan haka Allah ya ba da labarin cewa ya daidaita akan al'arshi. Dan haka ana siffanta Allah da cewa ya daidaita akan al'arshi, daidaitan da ya daidai da zatinsa subhanahu wata'ala, ba tare da kamantawa ba ko ƙaryatawa ko tawili. Me zami yanda lafazin ya zo ar-Rahman alal arshi sa mu fassara haka, mu fassara shi, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi, shikenan. Ka yadda kai imani, yayi bai shafe ka ba. Kai in mun faɗa haka ai mun siffata Allah, bai shafe ka ba. Me za ka shi yanda nasu ya zo da shi ka faɗa, ka yi imani. Saboda a cikin nusus ka kula, nusus na alƙur'ani ko na sunna, da wanda abinda aka umarce ka da shi shine imani, ba aiki. To da abu na imani kuma, da abin da Allah zai gaya ma a dunkule, a haka za ka yi imani. Da abin da za a kama a rarrabe, a haka za ka yi imani. Kamar Allah karan kansa, ladina yu'minuna bil ghaibi, babban gaibi shine Allah, ba wanda ya gan shi cikin mu, amma mun yi imani da akwai shi. Haka mu a wajen mu yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaibu ne, amma mun yi imani cewa manzo ne na Allah, shi ya zo da wannan alqur'ani. Haka nan a ce sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai, gaibu ne, nasi ne gaya mana. Haka nan a ce farkon halitta babanmu annabi Adam, daga ba aka halicci matarsa daga haƙa ƙaransa, wannan duk gaibu ne, an ba mu labari mun yi imani. Shaidan gaibu ne, waye taɓa ganin sa? Mun yi imani. Aljanna da wuta duk gaibu ne, imani ake buƙata kai. Haka siffofi na Allah gaba ɗaya, annan Allah, fuska Allah, kafa Allah, kaza na Allah, na Allah, na Allah. Me yake so? Imani. Sai ka ce sai na ga aljannan zan yi imani, kai sai na ga fuska Allah zan yi imani, kafirci kenan. An gane? Da haka wannan babun imani ake miƙa wuya ake miƙa wuya. Allah ya tabbata ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya faɗa, eh na yi imani, an wuce wajen. Da wasu nusus kuma wanda aiki ake buƙata a wajenka, to wanda ake shi ne in baka gane ba za ka yi tambaya, in ba gane ba za ka yi me? Za ka yi tambaya. Ka duba farkon tambayar da aka fara yi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine me? Alƙalami. Sai ce rubuta. Farkon tambaya kenan. Kaga aiki ake buƙata ya ko? Sai ce ya Ubangiji me zan rubuta? In aiki ake buƙata a wajen ka, an ce yi sallah, ba za ka miƙe ka fara ba. Ka san me ake, nawa ake so kai? Biyu, uku, guda 10, yaya? Sai ka tambaya in baka sani ba. Ya ce ya Ubangiji ya zan, me zan rubuta? Ya ce rubuta abin da zai kasance har zuwa tashin alkiyama. Sai ya rubuta. To da haka duk wani abu na ibada aka ce yi, an ce kai azumi, baka san ya ake azumi ba, sai kawai ka Ka fara azumi ta yaya? Sai ka je ka koya. To abu na hukunce hukunce shine ake mai tambaya, ake neman ƙarin bayani don ka fahimce shi sosai. Amma abu na imani shi me ake miƙa wuya, miƙa wuya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Huraira, mutane ba za su gushe ba suna tambaye ka waye halicci kaza da kaza, sai sun tambaye ka waye halicci Allah. Kaga inda bai halatta a tambaye ba kenan. Wani ko yana zaune a masallaci ya zo, Allah waye halicci kaza kaza kaza, yana Allah. Sai to shi wannan halitta ce ta Allah, waye ya halicci Allah? Sai da ibn kasa ya watsa masa, ta ci gaba da waje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. An gane? To duk wannan imani ne. Azaba kabari, wani zai binne babansa arne, da safe da yamma ya je tona shi, sai gan shi ba inda ya ga dukan guduma, ba inda ya ga mai, ya duba jikinsa fes fes, zai ce kun ce ana azaban kabari kuma arne ne, ina wajen da aka azabtar da shi? Imani. Mu mun yi imani cewa yana nan yana lallasuwa, ka gani ba ka gani ba oho, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana mun gasgata. Wannan shine babin nan, ina fata an gane. To wannan babin ma zai shine a cikin maganganu na daidaituwa Allah, saukowa Allah, kamar yadda za mu zo masala magana akan siffofi na Allah. Allah yana da hannu, yana da kafa, yana da kaza. Me ake buƙata a kanka? Imani. Ba buƙata ake kace malam ka ce Allah yana da hannaye biyu, ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Ka ce Allah ya ce, tunda na ce ma Allah ya ce bal yadahu mabsutatan. Yanda labarin yake, hannayen Allah guda biyu a shimfiɗa suke, yunfi kai da sha ina cewa ne. To shi kenan, yanda Allah ya bayyana cewa yana da hannaye biyu. Malam ina da tambaya. To me ce tambayar ka? To malam dan Allah yaya hannayen nan suke? Wannan tambayar kafirci ce, baya halatta, ba a tambaya yaya kaza na Allah yake. A'a, da Allah ya so mu sani da ya gaya mana, tunda bai so mu sani ba ya shiru. Kai ma ne za ka su kai imani, an wuce wajen za ka kiyaye. Mala ya ce mana, yana mala ya ce mana,
قالوا فما معنى استواء أبلنا؟
Na'am.
فأجبتهم هذا سؤال المعتدي.
Ya ce kalu suka ce to mun yadda yanzu ka gaya mana cewa haka Allah ya faɗa a Qur'ani waje bakwai cewa ya daidaita akan Allah, shi mun yadda da wannan. Fama ma'ana istiwahu, menene ma'anar cewa ya daidaita akan Allah? Abin lana ka gaya mana, fassale mana, yi mana bayani filla filla. Sai ce fa ajabtuhum, sai na ba su amsa, hadha su'alul mu'tadi, wani ai tambaya ce ta dan ta'adda mai wuce iyaka. Ba a tambaya ya ya daidaita. A'a, mun kayan da Imam Malik ya ba da me? Ya ba da amsa. Ya ce me? Ya ce da aka tambaye shi yaya Allah ya daidaita, ya ce mana me? Ya ce daidaito sananne ne, kuma yanda ya yi ba mu sani ba. Ya ce tambaya a kansa kuma bida'a ne. Ya ce kai ba na ganin ka face ɗan bida'a, ya sa aka fitar da shi daga me? Daga majalisinsa. Mece ce al'arshi? Malamai suka ce a larabci in an ce al'arshi yutlaqu ala sariri al-mulk, ana sakinsa a me? A gadon sarauta. Ka san gadon sarauta? Abubakar baka sani ba? Ba ganin sarkin Kano akan wani abu kamar kujera, kujera ce? Ai gado ne. Ba ka ga sai ya zauna a tsakiyarsa ba, nan kaga da gab nan da gab. Gado ne na me? Na sarauta. To a larabci an ce al'arshi abin da ake nufi kenan. An gane? Kamar yadda ya zo a Ƙur'ani, wala ha arshun azim, tana da gadon sarauta mai girma. Wa kenan? Wannan sarauniyar wanda kuke ce mata Bulkisu. Ba aya ba hadisi. Na'am. A shari'a me ake nufi da al'arshi?
Shine malamai suka ce huwa a'zamu makhluqatillah, shine mafi girman halittu na Allah. Al'arshi ba ya fi komai girma cikin halitta ta Allah. Kuma suka ce huwa arshun haqiqi, shi ma gado ne na sarauta na tabbas, ya liqu billahi azza wa jalla, wanda ya dace da Allah subhanahu wataala. Ka kula ba ko siyu fa mace ɗan kaɗan ce in an ɗora ta akan al'arshi, kamar yadda ya zo a athar cewa kamar ka ɗau kwabo ne ka jefa a daji, in ka ɗauko duniya sammai da ƙasai gaba ɗaya ka wulla akan al'arshi, akan kursiyu. Ita kuma kursiyun ita ma ɗauke ta gaba ɗaya jefa ta akan al'arshi, ita ma kamar an jefa kwabo ne. Shi yasa Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawat wal ard. Allah ya ce kursiyunsa ta fi ƙarfin girman sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai. Ka duba girman Allah subhanahu wataala, kursiyinsa ba a zo zancen al'arshinsa ba, wanda ta fi kursiyin ba zancen ma ta fi ba a makwatantawa. Tunda abin da za a ɗau yanzu a masallacin nan na wulla kwabo can na ce ka nemo, kaga sai ka tafi kana haka na yi ko a nan masallacin nan, amma an ce a cikin daji a wulla kwabo a ce to yanda ya fada a ce wannan shine kamar kursiyu in an jefa ta akan al'arshi. Za a ce wallahi da wani kwabo an manta shi a dajin Sambisa, kuma a ce ba lafiya ba komai a wajen, da Allah ko za ka je ka nemo shi? Aka ce da Allah haba da Allah ka mai da ni ba ku ci ko, saboda kai an ganin ka dajin yana da faɗi da yawa. To sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai gaba ɗaya in an wulla su akan kursiyun Allah haka za su kasance. To ita ma kursiyun kanta kujerar sarauta in an ɗauko an wullata akan al'arshen Allah zai da kamar ba komai. Ka daina ganin cewa sammai da ƙasan nan wasu masu girma ne wajen halittu a wajen Allah. Allah yana da halittu manya-manya saboda sammai da ƙasan nan, ga kursiyu ga al'arshi na Allah subhanahu wata'ala, ga mala'iku halittarsu wanda Allah ne san yadda yanayinsa yake, amma manya-manya ne. Don haka mu ji tsoron Allah. Wannan ita ce al'arshi ta Allah subhanahu wataala, wanda mun yi bayanin daidaiton mai ake nufi da Allah ya daidaita akan al'arshi, muka ce alawa ta ko shine manufa ya ɗaukaku ya yi sama akan halittunsa gaba ɗaya. Amma faɗin a fassara da istila ya mamaye, wannan magana ce ta 'yan bida'a. A ce ana nufin wai in an ce istawa alal arshi, Allah ya mamaye al'arshi. Kai da kana jan Hausa, me ake nufin da mamayewa? Na? Na'am, ka iya faɗa haka. Ka kori wani daga wajen ka karɓe, shine mamayewa. Za ka ji ce Amerika ta mamaye Iraki, da yana ƙarƙashin mulkinta, a daga baya ne ta zo ta yi fin ƙarfi ko ta kora ta karɓe. Kenan kuna nufin tsada al'arshin ta wani ce ba ta Allah bai zai kwata? Kaga wannan da akwai cin mutunci ga Allah da canza magana ta Allah subhanahu wataala. Da haka ka kiyaye kai imani da cewa Allah subhanahu wataala ya daidaita kan al'arshi, daidaitan da ya yi daidai da shi kuma ba tare da mun siffanta ba. Na'am.
قالوا النزول فقلت ناقله لنا قوم هم نقلوا شريعة أحمد.
Na'am, malace qalu suka ce annuzulu, me zaka ce akan a ce Allah subhanahu wataala ya sauko, yana saukowa zuwa ina? Zuwa saman duniya a kowanne dare, kamar yadda zo a nasi. Ya ce faƙultu, sai na ce naƙilu lana, ai wanda suka rawaito mana cewa Allah subhanahu wataala yana saukowa a kowanne dare, qaumun, wasu mutane ne, hum naqalu shari'ata Ahmad, Su ne dai suka rawaito mana shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suka rawaito Alqur'ani, suka rawaito sunna. Da haka in ka zo ka ce ƙarya suke, kamar ka ƙaryata Alqur'ani. An gane?
No.
Da haka malam a nan ya tabbatar mana da matsala ta nuzul, wanda an-nuzul abin da ake nufi, malamai suka ce yutlaqu ala intiqali shay min a'la ila asfal, shine ana ɗaukan sa wani abu daga sama ya dawo ƙasa. Ruwan sama daga ina to? Gashi ruwan sama. An gane alma, almatar, shi ba wace ba da ma'anar da zai gaya ma sai fassara almatar ɗin. Ba wai kalmar sa shi ma ya faɗa kalma ɗaya a ruwan sama. Eh, Balarabe ce almatar, shi ba zai ce ma'us sama ba. Shi ya ce alma'u ba wacce yake nufi ba. Shi ya ce almataru ga wanda yake nufi ko? To, Bahaushe ma ya san cewa ne in an ce ruwan sama daga ina ya to? Daga sama zuwa ƙasa. Wannan shine annuzul. Shi yasa ya ce nazzala minas sama'i ma'an ko anzala minas sama'i ma'an. Allah ne ya saukar da ruwa daga sama. Kaga anzala. Inna anzalna, mu ne muka saukar daga ina? Daga sama zuwa ina? Dan haka an ce annuzul abin da ake nufi kenan. Saukowa daga ina? Daga sama zuwa ƙasa. Kamar yadda siffa ta annuzul, ka kula, siffofi na Allah in ana maganar su, ɗazumin yanke ne daman gaba na san za mu jo ne, sun kasu gida biyu. Da sifa fi'iliya da me sifa zatiya. Sifa zatiya sifa ce wacce ba ta rabuwa da Allah. Kamar me? Kamar hannu, kamar fuska, kamar rahama da makamantansu. Wannan sifa ce ta zatin Allah. Amma sifa fi'iliya, sifa ta Allah wanda yake aikatawa a lokacin da ya so, kamar halitta, kamar daidaito akan al'arshi, kamar saukowa zuwa saman duniya na makamantan. Wannan sifa ce mai fi'iliya ta aiki. In ya so yau zai ce ba za a sauko ba, za ka ce mai sai ya sauko? Ya ce al'arshin ma an batta, za ka ce sai ya daidaita. Wannan sifa ce mai fi'iliya. Amma sifatul kalam mai ce cewa zai gaya mana fi'iliya zatiya. Manufa sifa ce zatiya, Allah ya siffanta da magana, ba koma ba ne a kodayaushe. Amma fi'iliya, Allah yana magana a lokacin da ya so. An gane? Amma sifa ce ta Allah magana ta zatinsa, sannan sifa ce ta aikinsa in ya so ya yi magana. In ka ce ai ko da yaushe Allah yana magana, manufa kawai cikin magana yake. Baka da dalili a kaka. In da ka zo da nasi hakan ne za mu ce haka ne, amma ba nasi. Da haka Allah yana magana idan ya so. Da ya so sai magana da Annabi Musa. Da ya so sai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Mi'raj. Shi da Allah ya bai salloli, akai kaza, akai kaza. Allah ya kiyaye mu. Dan haka almuhim an-nuzul dalilinsa da mala ya kawo shine hadisin da ya zo wanda muka ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kanat thuluthul layl, idan ɗaya bisa uku ya ragowa al-akhir na ƙarshe, ya ce me nazala Allahu ila sama ad-dunya, Allah yana sakuwa zuwa saman duniya. Fa yaqulu, ya ce hal min da'in, shin da mai addu'a, fa astajibu lahu, na amsa masa. Hal min mustaghfirin, shin da mai neman gafara, fa aghfiru la, na gafarta masa. Sai ce a wata waya wa dalika kullu laila, wannan ka kowanne dare ne. Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
In kana da damuwa da yawa da daddare kai kai ta kamar jaki har gari, har sai wai mai dama dama shi da ana as-salatu ya miƙe a gurguje la alwala, tunda tsakanin mu a salatan mu da ta da sallah minti 10, kamun ka gama kama ruwa kai alwala minti 5, kamun ka canza kaya ya dawo kayan fita da waye ka minti 2, kamun ƙara so masallaci minti 3, kana zuwa an ma fara iƙama ko ma an gama iƙama ka tashi. Daren me kai ba komai, sai gari ya waye kuma kana tunanin a ina zan je da ci bashi, yanzu ya za a yi kaza. Ka bar ƙofa buɗaɗɗiya ta Allah subhanahu wataala na da mai addu'a na amsa masa, da mai neman gafara na gafarta masa, da mai wata buƙata na biya masa. Sai kuma ina bacci ne buƙatar ka. Yanzu kana tunanin za ka fita daga matsalar taka, ba su dai Allah ne so ba. Bayan Allah mu ji tsoron Allah, Allah kan mu ta karatu fa ba mu aiki da shi. Da daddaren nan ka miƙe kanka za ka taimaka. Sallar ya ce babu wanda zai tashi da daddare ya yi addu'a ya ce me zai ce? Ya ce ya ambaci Allah ya ce Allahu, ya ce me la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ce Allahumma ighfirli. Ya ce duk wanda ya haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yayi addu'a za a amsa masa, idan ya miƙe yayi sallah za a karɓa masa. Kowanne dare kana miƙewa da daddare ƙoƙari, ba za ka iya ma miƙewa ba, shaidan ya fi ƙarfinka, kai ma ka fi ƙarfinsa. Ka ambaci Allah, kai wannan addu'a, in kai faɗa wannan zikirin kana kammala shi sai kai me? Sai ka roƙi Allah wannan addu'a da muka gaya ma. Kana gama ka ce ya Allah, halin da nake ciki na matsatsi, ya Allah fitar da ni, ya Allah kaza, ya Allah zai ha, sai ka ci gaba da baccin ka. Ka yi dai addu'a, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in kai addu'a za a amsa ma, ka shiga cikin wannan. Amma har wannan ma ya gagare ka, wani sai ya ga da dare ya yi baccin fa ya ishe shi, ya tashi yana ta tunani, shi yana kwance ba sallah ba salati ba istighfar, ko yana kwance sai ka ji Allah ji a wajen awa ta biyu zafin nan yayi yawa, me kai ba ambata Allah ba istighfari, hasara. Wannan hasara ce. Da haka mu ji tsoron Allah. Insha Allah gobe za mu dan tattauna matsala ta annuzul ɗin nan kafin mu dora in Allah da a taƙaice dai ba za mu yalwata ba sosai insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.